Sura ta 68 a cikin Alƙur'ani mai ayoyi 52. Yanzu da izinin Allah da taimakonsa za mu tashi a farkon suratul Haqqa, sura ta 69. Ita kuma ayoyinta ita ma kamar Kalami, ita ma ayoyinta 52 ne. To da farko Allah mai Allah ya ce:
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce alhaqqa, kira na gaskiya tabbatacce. Malhaqqa, menene kira na gaskiya tabbatacce? Wa ma adraka, me ya sanar da kai malhaqqa, me ake cewa kira na gaskiya? To Allah zai faɗa ɗaya bayan ɗaya me yake nufi da wannan zance. Aya ta 4 sai ce:
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Kazzabat samudu, samudawa waɗanda aka aika musu annabi Salih sun ƙaryata, wa adun da su da ƴan uwansu adawa duka sun ƙaryata bil qari'ati, da mai kwankwasa. Yanzu an faɗi mutane biyu, da samudawa da adawa. Bari mu koma cikin izin da awai, wato suratul a'rafi, sura ta 7, daidai aya ta 73, mu ji suwaye samudawan da Allah ya ce sun ƙaryata. Allah ya ce wa ila samuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Qad ja'atkum bayyinah.
قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب عظيم.
Wa ila samuda, zuwa ga samudawa, akhahum, an aika da dan uwansu Salihan, annabi Salih managarcin bawa. Kala da ya je ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, abudullah, ku bautawa Allah. Malakum, ba ku da min ilahin, wani abin bautawa, ghairuhu, in ba shi Allah ta'ala ba. Kenan annabi Salih yana jan hankalin samudawa zuwa ga bautar sarki Allah makadaici mai rinjaye shi kadai. Kada haƙiƙa ja'atkum, ta zo muku, bayyinatun, hujja bayyananna, min rabbikum, daga Allah mai renanku. Hazihi naqatullahi, wannan taguwar Allah ce, lakum, a gare ku, ayatan, alama ce, aya ce, mu'jiza ce. Fadaruha, ku ƙyale ta, ku rabu da ita, ta akul, ta ci, fi ardillahi, a ƙasar Allah, ku ƙyale ta ta sakata ta wala. Wala tamassuha bisu'in, kan ku shafe ta da wani mummunan abu, fa ya akuzakum, sai ya kama ku, azabun alim, azaba mai radadi. Gaba ne.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Haka. Allah ya ce wa zukuru, ku tuna da idh ja'alakum, yayin da Allah ya sanya ku kulafa'a, halifofi, ma'ana mamaya gurbi, min ba'di adin, bayan adawa sun wuce. Kenan annabi Saleh an aiko shi bayan annabi Nuhu, a bayan annabi Hudu da aka tura wa adawa. Yace wa bawwa'akum, Allah ya saukar da ku, fil ardi, a doron ƙasa, tattake zuna, kuna rikan min suhuliya, daga sasannin ƙasa, kusuran, manya manyan gidaje. Wa tanhituna, kuna sassaka, aljibala, duwatsu, buyutan, kuna yin gidaddaji. Fadhkuru, ku tuna da ala Allahi, ni'imomin Allah, wala ta'atau, kar ku zaman fil ardi, a cikin doron ƙasa, mufsidin, kuna barna. Sai suka bashi ansa.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala al mala'u, manya manya mashawarta, allazina, waɗanda, istakbaru, suka girman kai, min qaumihi, a cikin mutanansa, sai suka ce lillazina stud'ifu, ga waɗanda aka raunana, liman amana minhum, ga wanda yayi imani a cikin su, suka ce da su kai a ta'alamu ne, yanzu kuna sanin anna salihan, cewa annabi Salih, mursalun, abin aikowa ne, min rabbi, daga mai renansa? Ko kun yadda wai daga Allah ne aiko shi, daga gurin Allah yake? Qalu, suka ce inna mu bima ursila bihi, dangane da abin da aka aiko shi da shi, mu'minuna, mun ba da gaskiya, mun yadda. Kaga a nan kenan saƙon da Allah ya aiko annabi Salih da shi Suka ce sun yarda da wannan saƙon. To haka duk aiki in Allah ya aiko shi duniya ba hannu kawai yake aiko shi ba, yana aiko shi da saƙo ne. Wannan saƙon shine dalilin da ya sa manzon ya zama manzo. Manzo in ba saƙon Allah bai zo da saƙon Allah ba, ba manzo ba ne. Saƙon shine abin da ku waɗanda aka aikowa ake son ku karɓa ku aiki da shi. Ba kuma ku ajiye saƙon gefe guda ku kuma kuna bautar manzon ba. Saƙon shine dalilin aiko da manzo. Manzo yakan zama manzo ne idan akwai saƙo da Allah ya bashi ya kawo duniya. Suka ce to inna mu bima ursila bihi, dangane da wannan abin da aka aiko Annabi Salih da shi, wannan saƙon da Allah ya aiko shi da shi, mu'minuna, mun yarda. To gaba ba.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Qala allazina istakbaru, waɗanda suka yi girman kai suka ce inna mu billazi, dangane da wannan abin da amantum bihi, ku kuka imani da shi. Me kenan? Saƙon da aka aiko Annabi Salih. Suka ce to mu kafiruna, mun kafirce, ba za mu yi ba. To kaji asalin mai imani da kafiri kenan. Mai imani shine wanda ya yarda da saƙon da annabi ya kawo. Kafiri shine wanda ya ƙi yarda da saƙon da annabi ya kawo. To,
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Qala allazina istakbaru fa aqarun naqata, sai suka soke taguwar. Ba kaji ya ce da su hadhihi naqatullahi lakum aya ba, sai suka soke ta, suka kashe taguwar. Fanadaw sahibahum fata'aqa fa'aqara fakazzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Suka kaita annabi Salih, suka soke taguwar. Faƙarun naƙata, suka soke taguwar. Wa atau, suka girman kai an amri rabbihim, ga umarnin mai rinan su Allah ta'ala. Wa qalu, kuma kaji abin da suka ce, suka ce ya Salihu, kai Salih, itina, ka zo mana bima, da duk abin da ta'iduna, kake mana alƙawarin sa ɗin nan, in kunta, in ka zama to minal mursalina, daga cikin waɗanda aka aiko. In dai kai manzo ne, zo mana da duk abin da ake mana alƙawarin. To me ya kama su?
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akadathum ar-rajfatu, sai tsawa ta kama su. Fa asbahu, suka waye gari, fi cikin darihim, gidansu, jasimina, suna gurfane. To,
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد بلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Fatawalla anhum, Annabi Salih ya juya musu baya, ya manta da su. Wa kale ya ce ya qaumi, ku jama'ata, ku mutane na, laqad haqiqa ablagatukum, ku riƙe wannan kalmar, ablagtukum, na isar muku. Duk manzo aikin da Allah ya dora masa shine ya isar da saƙon Allah, ba ya zo ya kirkiro wani abin da Allah bai aiko shi da shi ba. Annabin da yake da haka ya haka. Ba annabi Allah ya aiko shi da littafi kuma ya ajiye littafin shi kuma ya kirkiro nasa ba. Babu annabin da ya taɓa yin haka. Ba annabin da yake yin magana wacce take saɓanin da Allah. Kowane annabi ainihin aikin da Allah ya aiko shi duniya shine ya zo ya isar da saƙon Allah. Annabi Salih ya ce laqad haqiqa ablagtukum, na isar muku da risalata rabbi, saƙo na Allah mai reno na, saƙon ba na ba ne, Allah ya aiko ni, to na isar muku da shi. Irin wannan zancen cewa na isar muku da saƙo na Allah, Annabi Shu'aibu haka ya faɗa a cikin izin qala mala'u, sumunin farko, sura wannan, sura ta 7 din, aya 93, ce fata walla an wa qala ya
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد بلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسي على قوم كافرين.
Annabi Shu'aibu shi ma fata walla anhu, ya juya musu baya. Da ya juya ya manta da su, wa qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad haqiqa ablagtukum, na isar muku, na kawo muku. Me na isar muku? Risalati rabbi, saƙonnin sarki Allah mai duniya. Kenan shi ma Annabi Shu'aibu saƙon Allah da ya zo da shi, shi kaɗai ya isar, bai isar da wani abu in ba saƙon Allah ba. Ya ce kuma wa nasahatu lakum, na muku nasiha, fa kaifa, to ya ƙasa zan ta bakin ciki ala qaumin kafirin, a bisa mutane wanda suke kafiri. Shi kuma shugabanmu alaihi salatu wasallam annabi Muhammad, shi ma saƙon aka ce ya isar. A cikin suratul Shura, sura 42 aya 48, ya ce fa in
وإن فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ.
Haka.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Allah ya ce fa in a'radu, idan suka bijire suka kau da kai, to fa ma arsalnaka alaihim hafiza, kai annabi ba mu aika ka zama mai tsaro akan su ba. In alaika, ba komai akan ka, illa albalag, sai isar da sako. Ba abin da ke kanka sai isar da sako. Shi ma annabi ya ce wa inna, kuma mu, idza, idan azaqana al-insana, muka ɗanɗana wa mutum mai mantawa da Allah, minna, daga gurin mu, rahmatar rahama, fariya da sai ya farin ciki da ita. Wa in tusibun sayyi'atun, in mummuna ta same shi, bima qaddamat aydihim, da abin da hannunsa ya aikata, fa innal insana kafur, sai kai mutum kuma mai mantuwa ya koma kafurin, ya zama kafiri. A cikin suratu Yasin, sura 36 aya 13, ya ce wa darib lahum masalan.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Sannan Wadrib lahum, buga musu masalan wani misali, ashabal qaryati, ma abota wata alƙarya, yayin da ja'a ahal mursaluna, manzanni suka je musu. Idan arsalna ilaihim muslimin, yayin da muka aika musu mutum biyu, fa kazzabuhu ma, suka ƙaryata da mutum biyu. Fa azzazna, muka karfafe su, bi salisin, da na uku. A qalu, suka ce inna ilaikum mursaluna, mu gare ku fa ma'aika ne. Qalu, kafiran suka ce ma antum, ku ba kowa ba ne, illa basharun misluna, fa mutum irin mu. Wa ma anzala rahmanu min shay'in, mai rahama Allah bai saukar da komai ba, in antum illa takazibuna, ku ba ku komai sai ƙarya. Qalu, suka ce a'a, rabbuna, mai renan mu, ya alam, yana sane da inna mu ilaikum, zuwa gare ku, la mursaluna, ma'aika ne. Wa ma alaina, babu abin da ke kanmu, illa balagul mubin, sai isar da sako, isarwa wacce take bayyananniya. An gane ko? To kenan isar da sako bayyananne shine me? Shine abin da a cikin suratul ankabuti, cikin izin walaqad wasalla, izu na 21, sura 29 aya 18, ya ce wa in tukazzibu faqad
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa in tukazzibu, idan kuka ƙaryata kuma, to idan mutum aka aiko sako ya ƙaryata, kashe shi za a yi? A'a. Yace fa kada hakika kazzaba umamun min qablikum, al'ummomi kafin ku su ma sun ƙaryata. Wa ma alar rasuli, Allah ya ce babu abin da ke kan ma'aiki illa balagul mubin, sai isarwa bayyananna, ya isar da saƙon Allah ta'ala. A cikin suratul Nuri, cikin izin kuduwa, sura ta 24 aya 54, ya ce qul atiullaha
وأطيعوا الله والرسول وأطيعوا الرسول وإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
wa ati'ur rasul. Haka. Allah ya ce qul, annabi ka ce atiullaha wa ati'ur rasula, ku da'a ga Allah, ku da'a ga ma'aiki. Fa in tawallaw, idan suka juya baya, fa inna ma, abin sani kawai, alaihi, abin da ke kansa shi ma'aikin, ma mila, abin da ya ɗauko, wa alaikum, abin da ke kanku, ma humiltum, abin da kuma kuka ɗauko. Wa in tuti'uhu, idan kun yi da'a gare shi, shi annabi, ta hata duka shi, domin shine zai kai ku zuwa ga gaci, shi zai koya muku addinin Allah, shine mai isar da saƙon Allah. Yace wa ma alar rasuli, babu komai akan dan aikin Allah, illa balagul mubin, sai isarwa wacce take bayyananniya. A sura ta 16 aya 35 ya ce wa qala alladhina asharaku.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك نحن وآباؤنا وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Nahnu nahnu wala aba'una. Wa qala allazina asharaku, waɗanda suka haɗa Allah da wani, mushrikai masu tarayya, suka ce lausha Allahu, da Allah ya so, ma abadina, da ba mu bautawa, min dunihi, koma da bayan Allah, min shay'in, komi ba, nahnu, mu din, wala aba'una, ko iyayenmu, wala haramna, kuma da ba mu haramta, min dunihi, koma da bayan Allah, min shay'in, komi ba. Kazalika, Allah ya ce haka nan ne, fa'ala allazina min qablihim, haka nan magabatan su suka aikata. Fa hal ala rusuli, to akwai wani abu akan ma'aika kafin su, illa al balagul mubin, sai isarwa wacce take bayyananna, su isar da saƙon Allah isarwa bayyananna shine abin da ke kansu.